Assalamu alaikum masu kallon mu, a yau kuma ga mu a nan.
Gaskiya fa sai fa a nan.
Yauwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na matasa a 360.
Na'am.
Inda har kullum shirin yake nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma
Ilimantarwa, yanda ni Hafsat Usman da kuma
Abdulhamid Suleiman, wato Style.
Muke gabatar da shirin, kuma a kamar kullum yau ma muna tafe da dandalin matasa da kuma kundin rayuwar matasa da kuma ra'ayoyin matasa.
dandalin nishaɗi, Ra'ayoyin mu ba?
To masu kallon, ku kasance tare da mu yayin da za mu kawo muku dandalin matasa na wannan mako. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako. Inda a yau nake tare da Aisha da kuma Hash, ko kuma in ce Indan Arewa.
Da kuma Hafsan Arewa ba.
Inda za mu ɗora inda muka tsaya a makon da ya gabata akan harkar da ta shafi soyayyar matasa, abubuwan da suka kunsa da kuma dai yanda za a gyara, da kuma irin ra'ayoyin da suka bayyana akan abubuwan da suke faruwa a rayuwar matasa da kuma abubuwan da suke yi na yau da kullum, musamman ma a fannin soyayya, inda muka ji ra'ayin Hashim muka kuma ji ra'ayin Aisha. Dan ɗora kuma mun tambayi a masu kallon mu da ba su da daman faɗi a cikin wannan shirin, inda muka ba su dama suka faɗi nasu ra'ayoyin akan shin me ya kamata a yi la'akari da shi wajen dace a soyayya. Mun samu amsoshi da dama kamar su Ridwan Siraj Ismail, inda yake cewa haƙuri, juriya, gaskiya, amana, yarda, kusan in ce su ne gundarin soyayyar gaskiya, su ne tamkar makamai a wajen yaƙi, ko na ce su ne hasken tafiya a cikin duhu, soyayyar gaskiya. Mun samu kamar Ibrahim Alhaji Bukar, Mustapha Ibrahim da ma dai sauransu da ba za mu iya kawo su gaba ɗaya a cikin wannan shirin ba. To yanzu zan ji daga Hashim, sun ce haƙuri, sun ce juriya, sun ce gaskiya, me za ka iya ɗorawa?
Assalamu alaikum. Wato abin da Lirwan ko?
Na'am.
Yauwa, Lirwan ya faɗa gaskiya kusan shi ne abin da ya dace mutum ya yi la'akari da shi a yayin da yake ƙoƙarin ya cimma nasara a soyayyarsa.
Na'am.
Saboda shi haƙuri da ka sani, dole sai ka yi haƙuri za ka cimma duk wani abu mai inganci.
Na'am.
Haka kuma yarda ita ma kuma abu ce, jigo ce a cikin soyayya, wacce yake sai ka yarda da abin da kake so ɗin sannan har za ka ga wasu abubuwa nasa masu kyau ko marasa kyau da har za ka yarda da shi. Haka zalika da juriya, sai an jure. Yauwa, soyayya wata aba ce mai faɗi.
Kamar yaƙi.
Kamar yaƙi ne, tana da ƙalubale da yawa. To wannan abubuwan ne yasa dole sai ka yi wannan abubuwan guda uku sannan za ka ci nasara a soyayyarka.
To Aisha, 'yan uwa suna taka muhimmiyar rawa, haka ma iyaye da ma dai sauran abokan arziki wajen ganin sun taimaka ko kuma a ce tafiya ta yi kyau. Me za ki iya cewa game da haka?
Musamman ma baki kira ƙawaye ba.
A ƙawaye. Ai da na bari sai daga baya.
No, ai su suka fi contribute. Dan idan ƙawarki ba ta son ki da mutum, idan ta rinka pumping ɗin, ta rinka tunzura ki, kwata-kwata sai ki ji abin ya lalace. Kamar da yanda dai Lirwan ɗin da ya faɗa, haƙuri da juriya. Kuma dai shine dai jigon soyayyan gaba ɗaya. Kuma mafi akasarin mu ba mu cika yin haƙuri ba da juriya, musamman maza. Dan gaskiya su ne ba su cika juriya ba. Mace idan ta ce tana yi, to ko sama da ƙasa za ta haɗe fa duk garin nan sai ta ce tana yi, ko ina za a shiga da ita tana yi.
Wato ta tsaya ta ce ta ji, ta ji kuma.
Yawwa, amma shi namiji bare yanzu da soyayya na gaya miki tuntuni ta lalace. Maza ne suke neman inda za su huta, ba mata ne suke neman inda za su huta.
Kamar da kika faɗa a wancan lokacin.
Yawwa, kamar yadda na faɗa a wancan lokacin. To ai gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To su da sun ga ɗan wani canji ko sun ga wacce ta ɗan fi waccan, sai ki ga an canza, ko ta fita kyau ko ta fita nasaba. Dan yanzu musamman abin da ya fi faruwa kenan, title.
To kan na tare ki, mazan ma dai a matan ana samu, na'am.
Ba wai ca ne miki ba a yi ba, ai ban gama ba kike taran numfashi na Hafsatu, ba ce ne miki ba a yi ba. Muna yi, abin da ya fi yawa yanzu da baya maza ne, mata ne suke yi.
Na'am.
Gaba ɗaya mata kawai tana jiran ready made. To wallahi yanzu mazan ne suke jiran ready made. Saboda haka su ne ba su da haƙuri a cikin soyayya.
To Hashim, me za ka iya cewa game da haka?
Ba ma wai mazan, wai ban ce miki matan ba mu da haƙuri ba, suna yi.
Eh to da ke yanzu ba wai zan kare maza ne ba.
Eh.
Ana yin abin da za a samu mafita ne ko haka ba?
Na'am, dama mafita muke nema.
Yau mafita ake nema. To gaskiya ne mata sun fi maza iya jure wannan lamarin a soyayya gaskiya, saboda su suna da rauni.
Na'am.
Kin sani ai.
In dai suka yarda da mutum suna son shi.
To amma muna da rauni kuma muna da juriya.
Eh, kuna da rauni, sannan ai raunin naku ba ta wannan ɓangaren ba ne.
Oh.
Ai ita mace saurin yadda ne.
Yauwa, za ta yarda da mutum ne.
Na'am. Mm.
To mu kuma gaskiya maza, kamar yadda na gaya miki wancan lokaci, gaskiya muna da wani abu jajircewa a al'amarin mu.
Mm.
Ai Hafsatu, ko da ya zo ya gaya mata ƙarya,
Eh.
Na'am.
ƙarya ce fa.
Mm.
Wallahi sai kiga hankalinta gaba ɗaya ya yadda.
Tana ta ji ta gani
Eh, bayan ya
Yauwa, to wannan shine
dai a haka.
ci ma yayi
raunin.
A'a.
mata rashin mutunci a baya fa, idan ya zo ya ce mata ai wane ne wane ne
Eh,
Ɗan tsara ta
dama can, ai ke ce,
kalamai irin na su eh.
tsari.
ko gwada ki nake ko jarraba ki nake yi.
Na'am.
Eh.
To sai kiga wallahi eh,
Kin ga da Isa yana nan sai in ce dan gwada mana irin kalaman da.
Eh.
shi ma Hashimin ya iya, shi ma Hashimin ya iya. Yanzu yana canza, yanzu da za ta bugo mishi waya da kin gani.
To Hashim, me zaka iya cewa game da abin da?
A no, su ma suna yi.
To mun ji.
Ko ba haka ba? Saboda ai ana samun wannan matsalolin.
Na'am. Mm.
Ai maganan da ake maka maganan gyara.
Eh, to amma tun da gyara ne, tabbas yanzu abin zai dawo kanmu da a wannan yanayin fa amma.
Mm. Na'am.
Saboda yanzu matan misali ba zan iya cewa neman kai ake ba. Kin gane?
Mm.
To amma dai su kowacce tana ƙoƙarin yanzu ya za a yi ta ga ta samu wanda take so, sun daidaita, ta yi aure, shi da rufin asirinta. Kin gane?
Rufin asiri.
Yauwa. To amma yanzu maza kin ga mu kuma yanzu abin kamar yadda na faɗa akwai ƴan rashin abubuwa da yawa da yake hana maza aure a wannan yanayi.
Na. Eh, shi yasa ake neman ready made ba?
To shi sa sai ki ga yanzu kawai sai a ɗan nemi ready made ɗin sannan
Kin ji ba?
Au.
kuma ta ƙara gaya wata kalma tana so.
Ha, an zo wurin. Ai an zo wurin. Ai na gaya miki.
Ka dai biye ma Aisha za a ce.
To shi ne. Eh, a to ai a samu solution ko a samu solution, to shi ne.
Ai gaskiya ne.
To wannan ne yasa za ki ga wato mu mazan muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi irin mun ƙoƙarin mun samu wacce take irin an kawai muna zuwa auren za a yi.
Mm.
Kin gane? Saboda tsayawa yin wahalhalun nan. Kin ga auren fa da wahala fa.
Hafa da wata kalma yanzu Hafsatu da ake yi wai L.
To.
Ko in kika ji an ce miki L,
A'a.
Eh.
Lena kenan.
liability.
Au.
A'a mu a ni ai da sani a'a
Ah, in kika ji an ce miki A,
Eh.
L L L da mun sani lena ne.
asset kenan. Ah, ba wallahi ba haka suke nufi ba.
A'a.
Ai ko da
Lena
Aisha ta yi
wasa.
ne. Eh, ta yi zurfi, na gane
zurfi ne.
Ah,
ta yi zurfi.
Wato
Hafsatu.
Eh, liability.
liability kenan na asset to.
Wallahi, ai da an ganki an ce miki A, to sun ga asset.
Mm. A'a, za a je kenan.
To a'a to shikenan, to me yasa matan suka zama haka?
Mm.
Mazan je suka zama haka.
A'a to Aisha, bari mu ji daga Hashim.
A'a, matan ma to da gaske ne. Yauwa.
Mazan mata za a sa su a liability, za a sa su a asset.
Eh, a asset. Eh.
Mazan kuma fa?
Amma za a su ko da yaushe su a daidai suke. Kawai dai shi namiji a daidai muke mu.
Anya Hashim.
Ko kawai shi namiji kin san me yake so yanzu irin sai ya shirya sai ya tinkari mace.
Na'am.
To haka idan ya je bai shirya ba, to kin ga dole akwai damammaki na ƙoƙarin yaudara ko ƙarya ko kuma dai bari mu ɗan rage lokaci.
Mm.
Kin gane ai?
Mm.
To irin wannan ne. Su kuma mata da kamar da na gaya miki suna da irin miƙa wuya.
Mm.
Kawai sun yarda wannan in ya zo kawai zai iya. To kin gane?
To kuma akwai wani lamarin da nake so mu duba, za ki ga a zamanin yanzu.
Eh.
Na zo ko kuma in ce namiji zai zo gurin ki, kin san tabbas ba auren ki zai yi ba, kuma ka san maybe akwai wani da aka ce maka akwai wani fa, amma za ka sa wuya ka ce eh za mu gwada mu gani.
Akwai wani.
Shi kuma abin da yake tashe kenan yanzu, shi za ka iya cewa game da?
Eh, gaskiya abun nan na tashe, kuma wani lokaci ana cin nasara ne shi yasa mutane suke gwada abu. Kin gane? Saboda akwai lokacin da za ka je ka samu mace tana da wanda take so kuma yayi maganarta.
Mm.
To amma ita a ainihin bangon zuciyarta gaskiya ba ta da wani ne shi yasa take son shi.
To ba a danne wannan abin da ake cewa nema akan nema ba?
Eh, gaskiya akwai wannan. Saboda amma kuma laifin ai waɗanda suka ba shi dama ne.
A yanzu ma shi yafi yawa.
Su waɗanda suka ba shi dama, wato magabatanta, laifinsu ne.
Na'am.
Saboda bayan da za a yi sun ba da aurenta ko kuma sun ba da dama ga wani, kai kuma kana zuwa ka ce kana son ta, sai a ce maka to an ba da ita, amma kuma in ka nema a baka dama sai a ce an baka. Kin ga laifinsu ne kenan.
To kin ga kaman Aisha, idan aka ce wani ya zo kaman guri na a ce ya zo nema, akwai wani kuma a tsaye an san da shi, an zo an yi magana, an gabatar da juna, musamman ma idan aka ce iyaye ko kuma manya sun shiga cikin lamarin. Amma nema kuke yi na shi bai zo ya tunkari naki iyayen ba, amma yana zuwa kuna hira ko kuma in ji kun kwanta ma juna.
Eh.
Nan baka zo ka nemi shawara ko kuma ka nemi gabatar da kanka ba, yanzu ya za a iyaye su san akwai wani kuma ko kuma bayan wani?
Izini baya.
Eh, gaskiya akwai wannan matsala. Iyaye ba za su sani ba saboda wani lokaci kin san kamar ci mu maza muna da salo da yawa ta yadda za mu haɗu da mace ba sai a gidansu ba.
Na'am. Na'am.
Ita ma matan yanzu sun fara ganowa da okay, to maybe shi wancan da aka haɗa ni da shi, to shi kaɗai ne ya san iyayena, shi ya san gidanmu, to duk lokacin da ya zo za a bar shi a gidanmu, wani ba za a bar shi ya zo ba, to ni kuma zan koma ta baya muna ta haɗuwa da wasu, kin gane?
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To kin ga wannan laifin ita yarinyar ne zai zamo kenan saboda ta san da magana a kanta.
Na'am. Ta san da maganar na.
Yauwa, kai kuma misali ba lallai ne ka sani ba. Maybe ta yi ma amma in ma ta faɗa za ka ce to tunda dai har kina kula ni kawai bari in ci gaba da kula ki maybe at the end.
Tunda ita ta fara kula.
Yauwa, yauwa, ita fa, yauwa, kin gane ai.
To Aisha, a nan mata a ƙalubale gare mu, mun san da wani kuma muka ba ma wani dama, me za ki iya cewa game da haka?
Wani Hafsatu da akwai laifinmu shi ya fi yawa wani lokacin, wani lokacin kuma ta baya ne iyaye suke tallafa mana. Saboda wannan zan gaya miki true life story ne aka yi na gani. Ita yarinyar an ba da ita har an kawo kuɗin aure. So kasancewar shi yaron lokacin yake tasowa ba asset ba ne ko in ce miki ready made kamar yadda liability ne.
Mm. Liability ne a lokacin.
So sai wani ya taso a irin ɗaya daga cikin kasuwannin nan da ake samun kuɗi.
So shikenan kawai sai ya fara zuwa wurin yarinya. Shi kuma luckily enough ranar sai ya zo ya kama su da ita suna zance. Shikenan sai ya ce masa fa ka san na kawo mata kuɗin aure ba? Sai ya ce ai waɗanda suka karɓi kuɗin auren naka ne suka bani izinin zuwa wurinta.
Nan kuma iyayen ne za a ce
To.
Eh, to ai shine
na'am.
Eh, muna yi gaskiya.
duka muna yi. The other side din ai da baki mentioning ba kenan.
Mm.
Shikenan sai ya je sai yake mata magana. Ita kuma to tunda dama wancan ana kawai maybe dama an rasa wani ne aka same shi. So maganar da yake miki dai da ƙarshe suka tattara kuɗin yaron sai suka maida mishi, kuma wancan din bai kana shi ba har gobe.
A'a.
Kai.
Shi an mayar da wancan kuɗin
Eh,
An mai ma
shi.
ai to ai
wancan shi kuma bai kawo ba.
Shi kuma an yi biyu babu
shi ai
Biyu
kenan.
hangen nesa ne,
babu kenan,
Na'am.
ai hangen nesa ne, suna tunanin wancan yana da kuɗi.
eh. Okay.
To ka ga nan kwaɗayi za a ce kenan ko kuma son zuciya.
Kin gani? So kuma sannan ɓangaren mu mata za ki ga muna da son zuciya, wani kawai kamar yadda na faɗa da oda hira da aka yi, ko ɗan gayu ne ko kuma wani ma ba gayin ba, kawai dai ta ji ta fi son shi.
Eh.
Kuma ta san he is no serious, ba da gaske yake yi ba, amma sai kiga ta raja'a da kai da a kansa, kuma iyayenta ba su sani ba. Wani lokacin ma zai zo gidan ta ce wancan ɗin ne ya zo, sai ta fita ta same shi. Wani lokacin kuma ba a gidan za a haɗu ba, akwai wannan a babban banza waya. To yau a babban zamana da ita za a yi yauwa
Eh, kuma gaskiya wannan ma wani shafi ne daban da idan za a taɓa shi sai an daɗe ana
Kai wannan
daban ne ba.
yi. Na'am.
gaskiya.
To ko ya kira ta ko ta kira shi ko su haɗu a social network.
Mm.
To su haɗa appointment ɗinsu. To kin ga iyaye ba su sani ba. Wasu iyayen gaskiya suna da juriya, idan suka ce sun baka sun baka.
Na'am.
Gaskiya.
Wani lokacin kuma za ki ga yarinyar ce za su haɗa baki da ɗaya saurayin ta kawo mishi shawarar yadda za a zo a yi forcing iyayen. Maybe ko suna buƙatan kuɗi ko suna buƙatan kuɗin haya, zai zagaya ya biya. Kin gane, a haɗa baki a ce za a yi wulaƙanci.
Na'am. Musamman ma a wannan lokaci na tsaurin rayuwa da yanayin da za a ce.
So yauwa to yauwa to gaskiya abin da yake faruwa kenan. Sai dai kawai dai dukkan mu dai ya kamar yadda dai zan na faɗa zan ƙara faɗa, sai mun tsarkake niyyar mu.
Na'am.
Su maza ba tukunya ba ne ba balle ka kwankwasa, dan wallahi ni da gatari zan buga.
Ah!
Da girma.
To, wata rana zai fashe
To
A Hashim kamar tsakar ta.
kenan. Eh, bari da haka to. Ah!
zan iya kai mishi duka. To kin gani shine ba kwankwasa ba ne, hakan mu ma matan muke. Sai dai kawai dai mu muna da saurin miƙa kai ne.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Miƙa kai ne, haka ne, gaskiya ne.
Shine kawai bambanci. To dukan mu sai mun haɗu mun yi haƙuri
To wannan.
Na'am.
da junanmu, sannan mun tsarkake niyyarmu, sannan mun yi gaskiya a al'amuranmu.
Mm.
Nai.
Shikenan in dai kika yi gaskiya ko cuta ke Allah zai baki mafita.
Allah zai gyara, gaskiya ne.
Ƙwarai da.
Haka shi ma ko
To Hashim.
Mm.
cutarsa ta yi Allah zai bata mafita.
Gaskiya ne wannan, kin ga abun ya koma ɓangaren wa iyaye, kin gane?
To shine kawai.
Na'am.
Su ma sun taka rawar su, kin gani. Kuma su ma matan kin ga abun ya zaga ƴar zagayen, ɗan waken zagaye haka, kin gane ai.
Dole ya taɓa kowa ai, da maza da matan gaba ɗaya.
Yauwa, ya taɓa dai har da maza da mata kuma da iyaye har yanzu.
Na'am. Gaba ɗaya al'umma ma dai za a ce.
To al'umma yau to kin gane, to sai dai samun dai sauƙi a al'amarin, sai dai mun gyara niyyar mu gaskiya.
Ai komai dai abin sai dai addu'a. Ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai dai addu'a.
Na'am.
Mun gyara niyyar mu, mu kuma samari misali da 'yan mata sai mu ci gaba da yin wannan idan tun da dai ya za a yi mu sami abu mai inganci ko in ce soyayya mai wadda za mu ci mata nasara.
A kira ɗin mana.
A'a, ba zan ce eh ba, na ce eh asset ɗin kenan ko. To ko ba zan ce eh ba, ni ba yare na ba ne wannan.
Kai ba, a lalle ni ma yau na fara jin wannan sabon.
Yauwa to.
To mun gode.
To wallahi ya daɗe.
A to mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmawar da kuka ba mu.
To shi kenan.
Allah sa kuma matasa na gida da kuma ma iyaye za su je su yi amfani da abin da aka faɗa don ganin mun taimaka ma kanmu da kuma al'ummarmu gabaki ɗaya.
Eh, amin amin.
Sai kuma in mun sake tuntuɓan ku, Allah sa za ku ba mu daman tattaunawa da ku. So masu kallon mu, a kun ji yadda hirar ta kasance tare da Hashim da kuma Aisha a dandalin matasa na wannan mako. Da fatan za mu amfana kuma za mu gyara. Sai kuma in ce a gyara zama don ci gaba da shirin mata da kallon shirin matasa a 360.
Da bazar waƙa ni na yi haskawa allona, na biye shi a daidai sai madalla.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga a wannan karin na gaya miki ke zaki faɗa kina mun wulakanci.
Dandalin matasa, da fatan an ji kuma za a yi amfani da abubuwan da aka ji wajen ganin fa an gyara, domin kuwa matasa zan ce su ne jigon kowane al'umma. Yanzu kuma Esal zai kai mu wajen shaƙatawa.
Dandalin nishaɗi, Allah sarki.
Marhaba biki abin jiki ni ke kan zuciyata.
Marhaba bika ya sahibi rabin jiki, ni kai na bai wasu sirrikan zuciyata.
Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sashi namu na dandalin nazarin waƙoƙi. Kamar kullum sunana Abdulhamid Suleiman wanda aka fi sani da A-Style. A yau muna tare da wani baƙo, amma na san mafi akasari yawanci an fi jin muryarsa fiye da ganinsa. Ko kuma in ce dai Jinsa ya fi ganinsa. Amma yau shine na tattaki na zo har inda zan same shi, wato a studios kenan, na zo na kawo muku shi musamman saboda ku samu ku gana da shi kuma mu ma mu gana da shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To da Allah ko za ka iya gabatar da kanka ga masu kallon mu?
Na'am. Ok. Assalamu alaikum masu kallo kuma tare da sauraron mu. A da farko dai sunana Zubairu Shashara. Kuma ni mutumin Kano ne wanda nake Najeriya. An haife ni a unguwar Galadanci, gida mai lamba 216. Sun sanya ni a makaranta iyayena kenan a Islamiyya. Na yi Islamiyya, na yi primary, na yi secondary, na yi high institution inda na yi diploma ta ƙarshen dakatawa daga karatuna a College of Islamic Education Kura. To daga nan ne kuma na tsunduma cikin wannan masana'anta, wato har muka samu damar gana da.
To ya yi kyau. To a cikin irin yanayi na rayuwa, nan ce na ko kuma in ce yanayi na waƙa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka iya gaya mana a yaushe ka fara waƙa kuma menene ya sa maka ra'ayin waƙa?
To da farko dai ni na fara waƙa a shekara ta 2003.
Okay.
Duk da dai kafin shekara ta 2003 na fara shigowa masana'antar, amma lokacin da na bata ƙarfin gwiwa a shekara ta 2003 ne na bata ƙarfin gwiwa.
Eh. Okay.
To shine ya kama har zuwa wannan lokacin.
Eh. Eh.
Kuma sannan a magana da kake na sha'awa ko me ya jawo hankali na nake na ji ni ina da son waƙa shine a da na yi irin sana'a wacce ke ta hannu, shine ɗinki kenan.
Eh. Eh, maybe. Na'am. Eh.
To al'adar mutane waɗanda suke ɗinki, musamman magabatanmu, idan suka zo za su yi wannan ɗinkin, za ka ga yayin da suke taka ƙafar kekensu suna takawa suna rera waƙar da ta zo musu ko kuma irin waƙoƙin mutanen gargajiya ɗin nan haka.
Mm. Na'am.
To wannan ita take ba da dama ka ji abu yana shigar ka ko da yaushe, kana zama cikin shauƙi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo hankali na na ji ina son ta. Amma ban taɓa tunanin zan yi ta ba sai da na kai wani mataki na zama a cikin wasu ƙungiyoyi na makaranta irin su Press Club, a ƙungiyar haɓaka harshen Hausa, Lugatul Arabiya wasu ƙafatiha da dai sauransu a makaranta.
Eh. Eh. A cikin a makaranta kenan.
To saboda haka suna bani waƙoƙinsu su ce min sun ji kamar ina da muryar waƙa.
Na'am, na'am.
Ya za a yi da Allah su rubuta waƙa amma su suke in rera musu. To hakan ta sa daga nan sai na fahimci ma yanda ake da zubi da tsarin waƙar na ma gane ta. To shine na kawo wannan mataki yanzu nake waƙoƙin fina-finai da na biki da na siyasa da dai sauransu.
Na aminta a yau na yi sa'a da masoyiya wacce take nuna ɗa'a. In nai mata murmushi sai ta yi fara'a. Shi isa na zamo da sa'a. Saminki ya saka ni ban kallon mata. Kalli kalli jikina ya nuna yanda san ka ya zam a jikina. Ko ina na amsawa ka kalli idona. Sahibi na adan zuciya na, fatan da nake ka zan miji ni kwa mata.
To na ji ka ce ka yi magana akan waƙoƙin fina-finai.
Na'am.
Wato kana yin waƙoƙin fina-finai ma kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ok. To a cikin waƙoƙinka na san cewa ba za a rasa waƙar da ka ji ta fi kwanta maka a rai ba.
Na'am.
Ko kuma in ce wacce ce bakan damiyarka a cikin waƙoƙin naka?
To ni kullum idan aka ce bakandamiya gaskiya ina kallon waƙar da ta fi wato karɓuwa a gurin mutane a daidai lokacin da na yi ta, ita ce bakandamiyata.
Eh.
Saboda haka a maganar ɗau wata waƙa guda ɗaya sai dai irin in zaɓi wacce dai ni na ji na fi santa, amma dai ba maganar bakandamiya ba.
Bakan damiya.
Bakandamiya kawai wacce jama'a suka fi so a daidai lokacin da na yi ta ita ce bakandamiya kawai.
Eh, ok to.
Amma wacce ni na fi so wata waƙa ce da na yi ta a mai taken Da Baza. Da bazar waƙa ni ne haskawa. Na ce allona na biye shi a daidai sai madalla.
To ko za ka ɗan iya rera mana saboda nishaɗin masu kallon mu?
Ko?
Eh, a to ai zai fi. Ko?
Da dai kama ɗan ƴar tamton ne haka sai in
A'a sai dai in ko kana so na haɗa ma kiɗa da baki.
ko kwakwan kwakwan.
Bismillah.
Da baza, da bazar waƙa ni nai haskawa allona.
Na biye shi a daidai sai madalla. Bari kuka, tsaya ka ji labarinka. Harshenka shine linzaminka. Ana cewa sharshar haka ne.
Eh, to ai
Ɗan kuka jifa yau ya zo kanka. Ita sada mai yi wata rana shi zai ƙwalla.
To ya isa haka.
Na'am.
Eh, dan kada kuma su zo su shagala a cikin jin daɗin waƙar, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To na san cewa a waƙa, irin wannan harka ta waƙa akwai ƙalubale, akwai nasarori, kuma akwai buri, ko ba haka ba ne?
Mhm. Mm. Gaskiya ne.
To yanzu na san cewa ba za a rasa ƙalubale ba a cikin irin wannan harkar taku ta waƙa.
Mm. Gaskiya ne.
To waɗanne irin ƙalubale ka haɗu da su akan hanyar harkar waƙar nan?
Ok, tun da ka ce ƙalubale, duka abin da yake mai kyau wanda za ka tafi neman sa, mai kyau ko mara kyau ma dai dole ne ya zamanto ka samu ƙalubale a cikin shi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To, haƙiƙanin gaskiya ni ƙalubalen da na samu a cikin wannan masana'anta ba shi da yawa, kuma a ƙalubalen ba daga abokanan sana'ata ni na samu ƙalubale ba.
Eh, na'am, na'am.
Na samu ƙalubale ne daga yanayin gudanar da aikin.
Eh,
Ba na mantawa akwai lokacin da na zo zan rera waƙa, na zo na rera tun kusan lokacin da ake yi direct.
eh,
Da na zo na rera kawai muna amfani da irin wutar lantarki. Ka san yanayi na irin ƙasa haka.
eh, eh, gaskiya ne.
Kawai sai wuta ta ɗauke.
Subhanallah.
Da wutar ta ɗauke gashi irin voicing ɗin da na yi, ni kaina ina mamakin irin rera waƙar da na yi haka a lokacin da wuta ta ɗauke.
Eh,
Na zo zan nai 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 na kasa.
na'am.
Ƙarshe ina gaya ma kawai sai da na fito daga cikin voice room. Kai na fito ma na zo farfajiyar studio.
Eh,
Kawai ina tsaye saboda baƙin ciki ban san lokacin da ƙwalla take fito min ba haka.
Allah sarki.
Sai wani abokina ne ke ce min wane ya na ga kana ƙwalla shine sai nake ce mishi kai dai bari. Na shiga zan yi aiki ne na kasa yin aikin. Sai ya ce min ka yi haƙuri. Komai yana da lokaci. Duk abin da ka samu daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Wasu ma neman irin ta taka suke amma ba su samu ba.
Ba samu ba haƙiƙa, gaskiya ne.
Amma ka yi haƙuri ka je ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi ka je ka zauna ka huta. To wannan shine ƙalubalen da na taɓa samu a wannan masana'anta yauwa.
A harkar, okay.
In na ganki ina ƙara tunziri, domin ƙaunar ki a raina ta zama sasari, ta ɗaure jijiyar jikina tun wuri-wuri, ga goba ta karki kai ta ga burburi, zinariya a danki ne zan yi rawata.
Oh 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 oh, kulyata in ka duba dan kai nake yi, kuma nai takuna da salo in yi juyi, nai maka fari da idanu na kama layi, a gaban ka na taso dan ba ni shayi, dan kai ne zaka ban kulawa da gata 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 gata.
To nasarori kuma fa?
Nasarori dai alhamdulillah saboda ina jin daɗi sosai da sosai.
Sai
Za ka ga tun daga gida yayin da na fito, za ka ji irin ina fitowa Zubairu sharshar barka da Zubairu ana ci sharshar haka irin wannan.
na'am. Eh,
Ina jin daɗi mutanen da suke min magana waɗanda ban san su ba. Kawai sai in ji sun min magana. Ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, mace ko namiji za su yi min magana.
na'am.
Banda masu kira na a waya, an yi maka fatan alheri, na ga waƙar ka a fim ɗin kaza, wallahi waƙar nan ta mun daɗi, ya kaza ya kaza ya kaza. To wannan abun yana faranta min rai sosai da sosai. Kuma alhamdulillah duk kusan a yanayin madogara ko madafa da ni nake da ita na rayuwata misali, tun da ci da shana da suturata da kyautata, musamman a cikin wannan waƙa ta da baza.
Eh, na'am. Eh, eh,
Akwai inda nake cewa a rigata da waƙa na samowa.
gaskiya ne.
A hatta takalmi, abun hawa na komai ina cewa da waƙa ne samowa. To saboda haka kaga rayuwata gaba ɗaya kacokan tana kan wannan layin.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga wannan ai babban nasara ce ko?
Gaskiya babban nasara ce.
Na'am.
To a ƙarshe menene burin ka to?
Na'am. To, ni burina a kullum saƙon da nake isarwa ta cikin waƙa ya dinga isa kuma yana amfana ga wayanda suke sauraro na.
Eh, na'am. Eh,
Shine babban burina ni a kullum.
to Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Allah ya kuma ya ƙara buɗi. Eh, yauwa.
Amin, amin. To,
To amma kuma fa za mu ƙara komawa wannan waƙar da bazar taka da ka yi.
na'am. Na'am. Mm, mm.
Me ya sa ka yi waƙar? Kai me wani irin tunani ne ya zo maka da har ka ce bari ka yi wannan waƙar? Ni ina so mu ɗan ƙara Bincikar waƙan ne da kyau.
Gaskiya ne.
Eh.
Na ji daɗi da kai min wannan tambayar.
Gaskiya ne.
Saboda da yawan mutane wani lokacin in suka ji na ce da baza da bazar waƙa ne haska allura na biye shi a daidai sai madalla.
Eh.
Wai suna ɗauka cewa ina yin waƙan nan ne saboda wani ya so samun zuciya.
Na'am. Eh.
Saboda haka mulki halin mu irin wai a ce halin mu na mawaƙa ina irin taɓa shi da sauransu. To ni kuma gaskiya ba a wannan layin na yi ta ba.
Eh. Na'am.
Ni na yi ta ne a saboda irin mutanen da suke da wani abu na hasada a wurin mutum.
Na'am.
Misali, a mutum da yake wani layi na sana'a, sai ya zamanto a layin da yake ya samu tsawon wasu lokuta, wato bai kai inda kowa yake zuwa ba.
Eh. Gaskiya ne.
To amma sai wani ce masa kaiwa ne da Allah bar wurin nan kawai ka daina wannan sana'ar da kake, ba tare da ya nuna masa wata hanya da ya kamata ibi ba wacce tafi wannan, ko wacce take makamanciyar wannan wacce zai iya Dogaro da kansa.
Eh. Gaskiya ne. dogaro da kansa. Eh, gaskiya ne.
To saboda haka wannan ta sa na yi wannan waƙar don ya zamanto na jingina abin da kaina, don ya zamanto al'umma sun amfana da wannan.
Eh. Yawwa, to ya zamanto kamar sako kenan.
Yawwa, to na'am.
Malam Zubairu.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara buɗi.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Na gode.
Allah ya taimaka.
Na gode.
Allah ya taimaka.
Na'am.
To, masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance da Malam Zubairu Sharshar, mawaƙi kuma shahararren mawaƙi dai a nan masana'antar mu ta Kannywood.
To yanzu shine nake yin wani jirgin, gashi nan wannan nake yin shi. To yanzu abin da ya sa ma na tsaya a yin shi ɗin, kayan aiki ne wanda ba su isa ba, shi ya sa na dakata a yin shi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawa, da fatan an nishaɗantu da ɗan me zan
Ai ba da ba ne.
Da hirar da SL suka yi da matashin wannan mako. Yanzu kuma za mu ɗora da fanninmu na kundin rayuwar matasa, inda a kullum muke kawo matasan da suka yi fice don kuma su zama ababen koyi ga sauran matasa na gida. Sai in ce masu kallon mu,
Ku biyo mu. Dama an ce ana son wannan ku biyo mu nan ne. Wallahi.
Ku kasance tare da mu.
To sunana Ahmad Abdulkarim. Da dai muna zaune a nan Sabon Gari ne, nan Tsauni. To daga baya kuma sai Allah ya sa muka tashi muka dawo nan cikin Zaria, unguwar Rimi Locust. To dama a nan akwai makaranta da na yi wanda nan firamaren LEA ake ce mata, nan Marmara. To lokacin dai da nake yaro, Allah ya yi ni da son zane haka. To amma kuma sai ban iya zane ba lokacin. Lokacin sai ban iya zane ba. To daga baya haka a can malami yakan ba da assignment haka na zane, to sai na ga kusan 'yan ajin kowa ya je ya yi assignment ɗin, ni ban yi ba, kuma ban san yadda zan yi ba. Sai daga baya da na ga abubuwan da ke faruwa, na ga kowa a ajin mu ya iya zane, ni kaɗai ban iya ba. Sai na miƙe na sa kaina ni ma domin na iya zanen. Haka na dinga yi, ina ta koya, ina ta koya, har ya zo ya kai lokacin da na iya zane gaba ɗaya makarantar ba wanda ya kai ni zane. Ko sun zo suna magana cewa an yi me yake da suna, an yi bincike cewa ba wanda ya kai ni iya zane a makarantar, sai na ce musu ƙarya ne. To a kullum da kullum haka nake ce musu. To sai ya kai lokacin da na gama makarantar, na zo na shiga Alhuda-Huda. Shi ma da na shiga na Alhuda-Huda akwai wani abokina, to shi kuma ya iya haɗa gidaje haka na kwali. Shi ma sai na tambaye shi na ce dan Allah ko zai gaya min yadda yake haɗa wannan gidajen. Sai mai explaining akan yadda yake haɗa gidajen. Da na ji haka na ce mai ni ma in Allah ya sa na yi gidana zan kawo mai ya ga gidan. To bayan kwana biyu na yi gidana ɗin, na kawo mai ya ɗan gyara mun kuskure na, da ya gyara mun tun lokacin da na je gida na dinga ƙoƙari, na dinga ƙoƙari har Allah ya bani iko ma na zo na yi na wuce shi, na fi shi iyawa. To yanzu shi yakan zo ma wajena haka na bashi bayanai akan gidaje haka, akan abubuwan da zai yi. To kuma bayan nan sai na yi wani tunani cewa kusan abubuwan da ke faruwa a duniyan nan ko abubuwan da ake haɗa, kusan technician ne suke haɗa abubuwan a cikin duniya. To da na ga haka na ce ni ma ya kamata tun da har ina ajin technical, ya kamata ni ma na yi tunanin abin da zan haɗa wanda mutane za su gani kuma su yi farin ciki da shi. To shine dai Allah ya bani iko lokacin ina tunanin yadda zan haɗa wani jirgi helicopter, na zo na haɗa helicopter. Bayan na haɗa helicopter sai kuma aka zo aka samu matsala wajen gwajin jirgin. Da yake limit ɗin da na ba jirgin zai tashi ba limit ɗin ya riga ya wuce, da ya tashi ya wuce limit ɗin. To sai aka samu matsala ya losing ɗin control, jirgin ya gudu dai duk mun bi shi amma mun kasa kama shi. To yanzu shine nake yin wani jirgin, gashi nan wannan nake yin shi. To yanzu abin da ya sa ma na tsaya a yin shi ɗin, kayan aiki ne wanda ba su isa ba, shi ya sa na dakata a yin shi. Eh, nakan je wajen su haka su bani shawara Da yanda zan yi aikin da komai da komai. Sukan gaya mun, to in na dawo gida zan yi practical, in na yi su kansu ma sukan zo gidan su ga yanayin yanda nake aikin, sai su ƙara mun wani idea a kai.
Ina dai ba shi shawarwari. Da dai gaskiya ba mu so abun ba. Har ni har mahaifin shi ya fuskanci matsala sosai haka. To daga baya tun dai akan wannan jirgin da muka ga ya gwada ya tashi, mutane suka zo suka yi ta mana maganganu haka akan cewa mu dinga ƙarfafa wa yaron mu gwiwa saboda irin hakan har sai Allah ya taimake shi a samu abin da yake so. To ko yanzu ma akan wannan abin nan ɗin mutane da suka ga ake ta nunowa a arewa ana cewa gashi gashi kan yara, shi mahaifin shi ya ɗauki kuɗi ya ce in zo in kawo shi dan dai ya samu ya cimma burin shi akan abin da yake so.
Dama tunanina abu ɗaya ne cewa duk abin da zan fara, in dai na fara shi na kwali, to daga baya in zan yi ina iya yin na ƙarfe ko na aluminium. To kafin nan dama akwai jirgin ruwa wanda na yi. To bayan jirgin ruwan shi ma na zo na yi wata mota. Daga motan sai kuma wannan motan ita na daɗe da yin ta wanda na ajiye ta ita a ɗakina. Nakan yi amfani da ita wanda komai tana yi. Mutum zai iya buɗe ƙofofinta in dai ya danna nan, kin gansu za su ɗaga. In kuma ana so ta yi tafiya, ƙasan nan ya riƙe ta. In ana so dai ta yi tafiya a taƙaice, kin ga tafiyan ta nan. In kuma ana so wuta ya kawo da komai da komai ana iya a gani. Abin da ya sa ba za ta tafiya a nan ba, wajen ya ɗan taso haka wani waje ya kwanta, shi ya sa ba za ta yi. Amma motar nan ita ce wanda na fara yi na ajiye ta, wanda da ita na fara ƙere-ƙere ta motar nan. A gaskiya na ƙera abubuwa kusan guda bakwai nake tunani. Na farko na ƙera motar nan, bayan ita na zo na ƙera wata motan, bayan motan sai jet, bayan jet sai jirgin ruwa, tukunna na ƙara wani jirgin ruwan sai na ƙara wani na aluminium ɗin da sauransu. To dama akwai matsaloli wanda suke faruwa wanda akwai ma har da cikin abokanai na haka, wanda duk lokacin da na yi yunƙurin haɗa abu haka, bayan na haɗa kafin na haɗa sai na fitar da sketch ɗin zanen, na ga yanayin yadda zai kasance. To duk in na yi haka in na aje zanen sai a biyo sai a sace. To ni kuma in na ga hakan ba shi zai sa na ƙara yin wani zanen ba, sai na canja yanayin zanen. To shi ma in na yi sai a ƙara zuwa sai a sace. Sai kuma matsaloli na kayan aiki wanda bani da shi duk in na yi tunanin yi, sai kuma wannan rashin kayan aikin sai ya karya min ƙarfin gwiwa na ce bani da kayan aikin. Shi yasa yanzu ma haka ina da abubuwa da dama wanda nake so na yi. Kamar yanzu ina son na yi wani jirgin ruwa ne wanda zai kai girma me yake da suna amalanke. Zan yi jirgin ɗauke da gidaje guda 100. Bayan gidajen nan kuma zan yi titi da hotel hotel haka a kan shi wanda dai zai tafiya a saman ruwa sosai. To shi ma ba kayan aiki shi ya sa na dakata. To ina ba gwamnatin ƙasar nan shawara cewa don Allah ta taimaki yara ire-irenmu masu son su yi abubuwa da dama. Sabida in ba haka ba akan samu matsala. Wasu yaran sukan so su haɗa abu, sukan so su haɗa abu. To kuma abun nan wanda suka so su haɗa ɗin akan samu matsala cewa ba su da kayan aiki da har za su haɗa shi. To kuma cikin abokanansu suna iya musu dariya cewa za su haɗa abu amma sun kasa haɗawa. Kamar yadda ya faru da ni da na ce zan yi jirgin, da dariya aka dinga mun cewa ai ko na yi jirgin ba zai tashi ba. To kuma daga baya da ya tashi sai ba mutane mamaki a ko'ina.
To gaskiya abin da zan gaya ma sauran iyaye na idan ka ga yaro tun yana ƙarami ko yana son ko idan yaro mai son ya yi wasa ne ko ya ɗan harhaɗa wasu abubuwa haka, to yara iyaye su dinga ɗan ƙarfafa musu gwiwa akan irin waɗannan al'amuran. Mu ma dai daga haka aka fara, tun yana ƙarami ya dinga zane-zane, mahaifin ya ce ba zai yi karatu ba, ni ma in ya zo in korai. Da dama dai abin da dai ya dinga faruwa kenan. To saboda haka ina kira ga iyaye su dinga taimaka ma 'ya'yayensu, suna ba su shawarwari in sun ga sun fara irin wannan abubuwan. Allah kuma ya taimake mu.
Gaskiya eh to makarantar mu nan ta taimake ni ita ma ta wani fanni haka lokacin da na je na ce mata ina son taimako, ita ma ta ɗan taimaka mun tukuna sai abokanai na wanda su ma suka ɗan bani gudunmawa. Gaskiya na samu nasarori sosai sabida cikin nasarar ne na samu ɗaya daga ciki wanda har jirgin ya tashi sama da kuma duk abin da zan yi da ikon Allah, duk abin da zan yi sai na samu nasara a kan shi na kammala shi. Gaskiya eh hakan yana da kyau amma su yi ƙoƙari ne su miƙe tsaye, su dage a kan abin da suka fuskanta haka kuma su jure ma haƙuri. In sun yi zane ko da bai yi kyau ba, eh su ƙara. Ko bai yi kyau ba, wata rana zai yi kyau, za su zama abin mamaki a ko'ina. Eh ina da burin cewa ina son na zama aeronautical engineer haka. Ina son na zama kamar yadda kika faɗa ɗin.
Ina son na zama aeronautical engineer haka. Duk da cewa haka a unguwarmu akan sanni da irin nakan zauna haka na yi designing ɗin fim haka a cikin littafi. Na zauna na yi zane sosai cikin littafi wanda fim ne in na zauna na ba mutane labari. Wasu in sun ji sukan ce cewa Hausa ba za ta iya fitar da fim ɗin ba, ko su ce Nigeria fim ne kaɗai za ta iya yin wannan fim ɗin. To ni kuma duk da hakan ban fasa yin abun ba. Duk da akwai wani abokina, shi yana wajen New City ne, ana ce mai Mustapha. Shi ma yakan taimake ni, amma shi yana aiki ne da system haka wajen fitar da cartoon ɗinsu cikin abun nan ɗin. To shine wasu suke ganin cewa ni ma ya kamata na je na dinga participating wajen haɗa fim haka ko ina ba da idea. To amma duk da haka ni ina son na zama aeronautical engineer ne haka, wanda a kullum zai ƙera abu mai muhimmanci wanda zai amfana jama'a kamar jirage haka, abubuwan hawa da sauransu.
Abubuwa guda uku ne dole sai kai haƙuri da su. Gaskiya, amana da haƙuri. Waɗannan su ne jigogin da suke riƙe soyayya.
Barkamu da dawowa. Da fatan kundin rayuwar matasan wannan satin ya ilmantar ne ko zan ce?
Na'am, gaskiya.
Gaskiya, saboda shi wannan ɗan matashin abubuwan da yake yi gaskiya sun burge ni sosai wallahi.
Gaskiya abin a gani a faɗa ne, kuma Allah sa hakan zai zaburar da sauran matasan da suke da irin nashi basiran da su tashi su ma su gwada irin fasahar da Allah ya ba su.
To amma jirgin nashi da ya tashi ya ƙi dawowa kuma fa.
Kai kuma bar a bar zancen mana.
To yanzu kuma za mu je mu ji ra'ayoyin matasa akan rayuwar mu ta yau da kullum.
Na'am, sai mu ce a kasance tare da mu.
Kalmar so, so dai so dai. Kamar yadda kika gane murmushi, kalmar so tabbas tana sa murmushi kuma tana sa farin ciki, musamman ga ma'abota soyayya. Amma kalma ce da wasu ginshiƙai guda uku suke tafiya da ita. Kuma kalmomi ne guda uku. Duk wanda ya riƙe su a soyayya za a samu soyayya mai inganci kuma za a fahimci juna. Na farko, dole in za ka yi soyayya ya zamto akwai gaskiya a cikin kalmominka. Yana taimakawa soyayya ta zama mai nagarta kuma mai tafiya da ƙafafunta. Don soyayya tana da ƙafafu. Sannan amana, sannan haƙuri. Abubuwa guda uku ne dole sai kai haƙuri da su. Gaskiya, amana da haƙuri. Waɗannan su ne jigogin da suke riƙe soyayya. Sannan ra'ayina a soyayya abu ne mai kyau, amma magana ta gaskiya, samari yanzu sun ɓaci. Saboda abin da ya sa kullum ake ɗora laifi a kan maza a kan soyayya, so ko Allah ya faɗa ma shi namiji gaba yake da mace akan komai. Ya fi ta tunani da saurin da hankali. Saboda haka samari mafi akasari yanzu yaudara ce a ransu, ba soyayya suke ta gaskiya ba. So a taƙaice dai waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa miki duk wanda ya riƙe su tsakanin mace da namiji, gaskiya, amana da kuma haƙuri, tabbas zai ci riba a cikin soyayyarsa.
Akwai abubuwa da yawa da za a yi la'akari da shi wanda za a tabbatar da soyayya ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce. Kuma abu na farko dai, in kana son yarinya ko ita tana son ka, to ta fara duba background ɗinka. Wato daga wane gida ka fito, su waye magabatanka. Domin idan aka yi soyayya aka tafi gidan aure, mace fa abin da ake yi a gidansu shi za ta aikata maka. To dole ka tsaya in za ka nemi mace ku yi soyayya ta kai ku ga aure, dole ka tsaya ka ga me su waye iyayenta, daga wane gida ta fito. To a nan ne za ka samu macen da za ka riƙe, za ta riƙe ka da gaskiya, za ta bi duk abin da kake so. Sannan kuma abu na biyu, idan kana son mace, to ka kula da irin kulawar da take maka. Ka gane wane irin kulawa take maka. Wannan kulawar tana jawowa ka gane tana son ka kuwa ko ba ta son ka. Da gaskiya take son ka ko da ƙarya. Da wannan kulawar yaya take kula da kai, tana kula da cinka, shanka, rayuwarka, kai kawanka, kana ina. To duk yayin da ka fuskanci wannan, to gaskiya wannan ita ce soyayya ta gaskiya.
Abin da nake ganin ya kamata a ce ba ma iya ga matasa ba, har dukkan mutumin da yake son ya yi aure, kuma auren nan na soyayya. To abin da ya kamata mutum ya la'akari da shi shine ka nemi daidanka.
Duk inda za ka yi aure, ka duba wane ne ya dace da kai. Mafi yawan samari matsalolin da ake faɗa kenan na harkar yaudara, ba sa neman daidansu. Sai ka je ka nemi mutumin da ka tabbatar a karan kanka cewar ba sa'an auren ka ba ne. Sai ka je da niyyar cewar ko kuma shekaru ko girman jiki. Mutum ya nemi macen da lokacin aurenta yayi, amma kai kuma shekarunka ba su kai a ce ka yi wannan auren ba. Sai ka ji mutum yana cewa an yaudare shi ko waye da sauransu. Ko kuma gidansu ya fi gidanku. Duk wanda ya kiyaye cewar ya nemi daidai da shi, to Allah zai taimake shi ya samu soyayya mai inganci da nasara har ta kai ga aure. Amma duk wanda aka ce kuma ya sa son zuciya ko kwaɗayi ko wani abu a cikin harkar soyayya, to tabbas shi zai je yaudari kansa amma ya ringa kuka cewar an yaudare shi.
Abin da zan iya cewa game da soyayya shine, misali, kafin dai mutum ya yi aure kamata ya duba irin macen da zai aura. Saboda yanzu zamani ya canja, kowa yanzu abin da yake gabansa, yawancin mutane yaudara ne yake gabansu. Saboda ana yawan samun irin wannan ta ɓangaren mata. Za ka ga kana soyayya da yarinya amma ita ba son ka take saboda Allah da Annabi ba, zai iya yiwuwa son ka take saboda abin da kake da shi. To abin da zai ba da gudummawa ta ɓangaren soyayya shine farko ka fara duba dai irin gidan da ta fito da irin tarbiyyar da ita yarinyar take da shi. Saboda mutum a rayuwa kamata mutum duk abin da zai yi yana da principles ɗin kansa. Yauwa, idan kana da principles ɗinka, tana da principles ɗinta, ka san abin da take so da abin da bata so, ita ma ta san abin da kake so da abin da baka so. Idan ka fahimci kanku, to in Allah ya yarda za a samu zaman lafiya, za ku yi soyayya mai.
Ita soyayya ana yin ta ne domin a yi aure. To shi kuma aure wani abu ne da ake gina harsashinsa akan dindindin. Ma'ana a fara daga farko a kai har ƙarshe, mutuka raba kenan. Saboda haka duk wanda zai aure yana buƙatar ya samu mata wadda take son sa kuma yake son ta. In aka ce kana so tana son ka, ma'ana ka samu wadda dama ka riga ka san ta, ka san halayyarta, ka kuma san menene ainihin gidan da ta fito. To idan aka samu wannan, ka samu abu na farko da ya kamata ka samu, sai kuma ka koma ku daidaita, ka fahimce ta, ita ma ta fahimce ka. So idan kuka samu daidaito ta wannan ɓarin, kun samu abubuwa guda biyu. Na uku, bai wuce ku yi ta addu'a Allah ya taimake ku ya ba ku zaman lafiya ba. Saboda harshe da haƙori ma ana samun saɓani, balle kuma mata da miji. Duk inda kuka kai da soyayyar juna, wata rana za a iya saɓa. Saboda haka idan kuka fahimci juna, kuka samu kuma irin mutanen, kowa ya samu miji, miji ya samu matar da ya kamata ya aura, mace ta samu irin yanayin mijin da ya kamata so, saboda kowane mutum yana da irin ra'ayinsa. Wani yana son mace iri kaza, wani kuma iri kaza yake so, kowa da irin wadda ransa yake so, ko ba haka. Saboda haka duk wadda dai Allah ya sa ka samu ɗin, to sai ka ɗora kuma da addu'a da nufin cewa Allah ya taimake ku ya ba ku zaman lafiya idan kun yi aure. To idan aka yi haka ne ina ganin cewa za a samu improvement yadda ya kamata.
Na zaɓi soyayya akan kuɗi saboda wasu abubuwa guda ɗaya zuwa biyu. Kuɗi a koda yaushe za su iya ƙarewa, ita ko soyayya guda ɗaya ce. Misali, akwai mutanen da za su iya son ka saboda dalilin wannan kuɗin naka. A duk lokacin da dukiyarka ko kuɗinka suka rabu da kai, to su ma za su iya zamewa fa su bi kuɗin nan. Ita ko soyayya guda ɗaya ce, in har ka samu mai son ka tsakani da Allah, to ko da wane irin hali ka shiga, ni a tunanina, in har yana son ka saboda Allah, ba zai taɓa juya ma baya ba.
Kai! Wannan tambayar ta ɗan bani dariya. Gaskiya dai a wannan lokacin da ake wannan situation ɗin na recession na ƙasa, ina ga zan zaɓi kuɗi. Domin da kuɗi shine za ka samu soyayya. Domin ka ce za ka zaɓi soyayya, a yanzu haka ma in ka zaɓi soyayyar, ita kanta soyayyar wahalhalu ne a cikinta. Na farko, the way za ka dinga siyan recharge card kana kiran ita masoyiyar taka, shi ma kaga harka ce ta kuɗi. Musamman za ta buƙaci kuɗin fita picnic haka ko wani ɗan gurin shaƙatawa haka ko wani mai, shi ma dai harka ce ta kuɗi. Dan haka ina ga idan ka samu kuɗin, ka shirya wa kuɗin, idan ka samu soyayya za ta zo komai da sauƙi. Ba wai na ce soyayya ita ma ba ta da amfani ba, ita ma tana da amfani, amma kuɗin zai fi ma'ana.
Gaskiya abin da ya sa na ce soyayya, na fi zaɓen kuɗi akan soyayya. Saboda yau aka ce baka da kuɗi, za ka ga matan da yawa ma ba sa son ka. Amma da zarar ka samu kuɗi, za ka samu masoya mata iri-iri wanda da ba ma sa kula ka. Amma saboda ka yi kuɗi, za ka ga wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, sai ma wacce ka zaɓa ƙarshe.
Ni dai na zaɓi soyayya akan kuɗi.
Saboda ita soyayya ita ce kusan gaba ɗaya zamantakewa ta rayuwa. Idan babu soyayya, kamar rayuwarka za ta kasance kana da kuɗin amma kuma baka da kwanciyar hankali da kuma wani jin daɗi na rayuwa. Eh to, ina da dalilai da yawa ma. Kamar a misali yanzu idan a ce kana da kuɗi kuma ya zance wanda kake so baya son ka, to babu yanda za a yi ka ji daɗin zamantakewar ka, da kuma duk kuɗin wannan abun ba zai taɓa saka kwanciyar hankali da wani jin daɗin rayuwarka ba. Amma idan a ce kana da wanda yake son ka, ko da baka da kuɗi, zai kasance yana ƙaunar ka kuma kai ma kana ƙaunar shi. Duk wani abu da za ka yi ba zai taɓa irin damuwa ko wani abu baka da shi ba ko irin something like that dai.
Gaskiya yanzu a to ai soyayya ta danganta da wacce, kowace irin soyayya. Akwai dai inda kuɗi dai gaskiya bai amfani a soyayya, kuma akwai inda kuɗi yake amfani da soyayya. Kamar dai soyayya saurayi da budurwa dai haka, gaskiya yanzu dai kuɗi da yake aiki. In ba ka da kuɗi gaskiya ba za su yarda da kai ba gaskiya al'amari. Kuma akwai inda soyayya dai haka ta mu'amala, inda akwai inda ma dai kuɗin ba zai tasiri ba, dole dai sai dai ƙaunar dai shine. Amma dai gaskiya dai yanzu dai kuɗin da ya fi soyayya shine.
To na zaɓi soyayya sama da kuɗi a bisa wasu 'yan dalilai nawa da kuma wasu abubuwa waɗanda suke bayan waɗannan abubuwan ƙwaya biyu. Da farko dai zan faɗi abin da ya sa na fi son soyayya, sannan kuma zan faɗi abin da ya sa ma bana son shi kanshi kuɗi. Shi so wani abu ne wanda idan har aka ce yana gudana tsakanin mutane biyu ko sama da haka, to za a samu abin da ya fi ma kuɗi, arziki ma za a iya samu a gare shi. So shi so ba na ɗan lokaci kaɗan ba ne, na dindindin ne, baya ƙarewa. Amma kuma shi kuɗi, duk yanda aka ce lokacin da ka ga baka da kuɗin nan, to kuɗi ba suna ƙarewa. Tunda ma yanzu ne muke ma yanzu kuɗi ma gari an ce babu sosai. Haka kuma wanda ba soyayya ana mutane ba su har yanzu ana cike da mu'amala. So kuma haka shi kuɗi yana ruɗe mutum ya yi abin ma da bai kamata ya yi ba. Amma kuma in kana so za a gaya ma gaskiya kuma za ka ɗauka kuma za ka amfana da mutane da yawa, za ka ji daɗi. In ana soyayya da mutum to kuɗi ba matsala ba ne. So shine gaba da komai, shine abin da zan iya faɗa muku akai.
Eh, a gaskiya zan bi soyayya. Sabida wasu matan in kana soyayya da su, ta hanyar su za ka iya samun kuɗi. Kuma za su iya zama silan samun arzikinka. Kuma in ka ce za ka bi ta kuɗi, wani sa'in za ta iya kai ka ga maybe za ta iya kai ka ga abin da baka taɓa expecting ba. Zai iya yiwuwa ka bi kuɗin kuma maybe akwai wacce take son ka, ka bi kuɗin kuma ka zo ka rasa ta. Ka gan ka yi biyu babu kenan. Amma wasu sai su ce in ka samu kuɗi mata za su zo. Amma a gaskiya ni zan bi soyayya.
A to alhamdulillahi, in aka yi maganar soyayya dai soyayya ce gaba da komai. Ni kan dai na fi gamsuwa da soyayya fiye da kuɗin. Dalili na kuwa da soyayya ne komai yake samuwa. In mutum yana son ka zai iya ma abin da ba tsammata ba ma wanne ya wuce ma kuɗin. Amma dan kana da kuɗi mutane ba sa ƙaunar ka, wannan kuma zai zama da bambanci. Amma in har Allah ya sa mutane suna ƙaunar ka, kana cikin mutane suke ƙaunar ka, to za su buɗe ma hanyar samu ko da a wajen aiki ne, duk wani abu da za a samu alheri a sa ka a wajen a sakamakon soyayya, wanda kuma kuɗi ba zai sa a yi ma wannan abun ba. To soyayya kuma tsakanin budurwa da saurayi, ala haƙiƙa matan nan sai addu'a. Domin kuma magana ta gaskiya, idan ba ka da kuɗi mata ba son ka suke yi ba. Amma duk da aka baka rasa na Allah wani suke son ka saboda Allah, ba wai dan abu da ka mallaka ba.
To masu kallon mu, da fatan dai an nishaɗantu kuma an ilmantu. Da kuma yanzu za mu da ra'ayoyin matasa da muka ji akan fannin soyayya da kuma abubuwan da ya kamata a ce an yi la'akari da su wajen ganin an fa dace a wannan fanni na soyayya. Amma duk da dai Esther baya nan, yanzu za mu ba shi dama kar ya ce ba a yi da shi ba. Esther.
To ni abin da zan iya cewa shine gaskiya abin da za a ke yin la'akari da shi in ya zo ta fannin soyayya shine gaskiya, gane, da kuma yadda da juna. Idan aka samu wannan amincewa kenan tsakani a tsakani, idan aka samu wannan za a samu gaskiya soyayya mai ɗaurewa kuma mai albarka, daga ƙarshe ma har ki ga an tashi da nasara.
Na'am.
A'a.
Nasara ita ce aure ai.
To yayi kyau.
Shine.
Masu kallon mu, ra'ayin A-Style kenan.
Kenan, yawwa.
Kuma da wannan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon, sai kuma mu ce idan Allah ya kai mu wani makon Allah ya sada mu da ku.
Lafiya ba? Yawwa.
Sai kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 akan DSTV channel 261 da kuma Goti.
Go TV channel 101.
Sai mako na gaba idan Allah ya kai mu.
To, mu za mu waske. Waskewa ne? Ko warewa ne?